Rayuwar masoya. Kamar kullum, ni ce taku Ummul Khair Adam Isa. Maudu'inmu na yau shine matsalar so da nasarorin shi. Baƙuwar mu a yau ita ce
Malama Nafisat.
Masha Allah. Malama Nafisat, shin kin taɓa yin soyayya kuwa?
Eh, ƙwarai kuwa na taɓa soyayya.
Malama Nafisat, wani kalan nasarori kika samu a soyayya?
Eh to, babban nasarar da na samu a cikin soyayya bai wuce ina son shi yana so na ba, shine mataki na farko. And abin nufi a nan, ban yi son maso wani ba. Domin kin ga wannan ita ce babban nasara a matakin soyayya ta farko. Kana son mutum, shi ma yana son ka, to wannan babban nasara ce da na samu.
Malama Nafisat, ko za ki iya faɗa wa mai kallo da sauraro wani kalan matsala kika fuskanta a soyayya?
Eh, ƙwarai da gaske. Domin a harkar rayuwa ma gaba ɗaya, ba sai ɓangaren soyayya ba, babu abin da kake nema ka ce dole sai ka same shi. Yau in ka yi dariya ne, to gobe zai iya kasancewa ka yi kuka ne. Kowace burin masoya a ce sun kai su ga matakin auratayya shine babban riba a cikin soyayya. To mun fara kai ga wannan matakin, sai mahaifansa suka nuna cewa ba su so ya aure ni, ba wai don ba sa ƙaunata ba, saboda ɗansu na so na, dole za su so ni, amma sun fi so ya je ya auri wata da take cikin danginsu, saboda wani alƙawari da suka yi tsakanin iyayen shi da iyayen ita yarinyar. To ni kuma ganin wannan sai na bashi shawarar duk yadda muke son junanmu bai wuce yadda zai yi ma mahaifansa biyayya ba. Na bashi shawara tare da umarnin cewa ya je ya bi shawarar da mahaifansa suka bashi. To kin ji matsalar da na samu a soyayya ta.
To, Malama Nafisat, mun gode da kalan wannan ziyara da kika kawo mana gidan TV nan namu.
Ni ma na gode.
Saboda ƙarancin lokaci za mu dakata a nan, muna fatan wani karan za ki ƙara kawo mana ziyara. Masu kallo da sauraro, saboda ƙarancin lokaci ku tare mu a wani shiri na gaba wacce ni Ummul Khair Adam Isa zan ci gaba da kawo muku. Wassalamu alaikum.
So, so, soyayya na samu kyau, yanzu zana ba ku labari.